وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وإنه هو البر الرحيم. Dukkan godiya da jinjina da kirari wanda ba su da ƙarfi ba su da iyaka sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman agajin Allah da taimakonsa da kulawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su kan layin shiriya su ne shiryayyu, Allah ka ɗora mu a kai. Wanda suka ɓace, suka waskace, suka kangare, suka bauɗe, su ne cikakkun ɓatattu, Allah ka tsame mu daga cikinsu. Bayan haka ya ku ‘yan uwa musulmi, fa hadhihi al-usul shari'a min an-nusus shar'iyya, ga wasu usul da wasu nusus na shari'a wanda idan musulmi ya fahimce su kuma ya ci gaba da rayuwa a kansu, to duk abin da zai faru a wannan duniya wallahi ba shi da tashin hankali. Duk yadda za a kai a komo ba shi da matsala da rayuwarsa kuma ba shi da matsala da ubangijinsa. Na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Baqara da ya zo yana magana akan waɗanda suka sha azumi saboda wata larura, suka sha azumi saboda ko rashin lafiya ko tafiya ko wani a makamancin haka. Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗi wata magana a ƙarshen wannan guri, ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah na nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da wahala. Idan ka fahimci a ƙa'idar Allah, a asali Allah ba ya yi mu ne don ya wahalar da mu ba, wallahi duk abin da kaga ya faru a duniyar nan baka da tashin hankali. Ya kamata mu san wannan al'aslu min usuli shari'a al-muhimma. Wannan wani asali ne, wani tushe ne, wata ƙa'ida ce ta Allah da ya kafa ta a cikin Alƙur'ani, cewa bai nufin mutane da wahala, yana nufin su ne da sauƙi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sannan yana da kyau mu gane cewa a ƙa'idar Ubangiji fa duk abin da ya tsara sai ya faru. Wallahi tallahi addu'a ba ta maganin abin da Allah ya riga ya ƙaddara. Duk biyayyarka ga Allah, duk ɗa'arka ga Allah, duk ƙoƙarinka bai hana Allah ya zartar da abin da tun fil azal ya riga ya tsara faruwarsa. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wannan yana da kyau a matsayinmu na musulmi mu san cewa Abinda duk Allah ya shirya mana, imma mara daɗi imma mai daɗi, wallahi sai ya same mu. To idan ka fahimci ire-iren waɗannan ƙa'idoji da irin waɗannan usul na shari'a, to da wahala wani abu ya zo ya ɗugunzuma ka har ka dinga yin maganganu da abubuwa waɗanda maimakon su kawo sauƙi na halin da ka tsinci kanka ko muka tsinci kanmu a ciki, to sai dai su ƙara fusa ta Ubangiji a kanmu, ya ƙara jefa mu cikin wata masifar da ita kuma za ta fi wannan muni, domin ita za ta zo ne sakamakon fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk masifar da Allah ya kawo ta a matsayin jarabawa, to ita idan aka yi haƙuri ma akwai alheri mai yawa a cikinta wallahi. Amma duk masifar da Allah ya kawo ta sakamakon an fusata shi, to wallahi akwai matsala. Saboda haka wannan yana da kyau mu san haka, mu kuma fahimci haka. Sannan mu sani ƙa'ida ce ta Ubangiji, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Duk bala'in da ake cikin nan yanzu wallahi wani bai san ana yi ba, saboda Allah bai kaddara zai same shi ba. Akwai mutane da yawa waɗanda su a yanzu ma tafi walwala musu, haka ne ko ba haka ba? A yanzu ne ma suka fi jin warai wasai, yayin da wani a yanzu ne yake cikin bala'i da tashin hankali. Allah ya ce kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Allah ya ce ka ce musu wallahi ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya wajabta ya rubuta zai same mu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa ɗaya daga cikin yara sahabbai, yace wa alam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Ka sani billahi allazi la ilaha illa huwa, inji manzon Allah, abinda duk Allah ya rubuta zaka same shi ko zai same ka, wallahi ba zai kuskure maka ba. Ko ina ka tafi a duniyar nan sai ya bi ka ya same ka wallahi. Wanda daga cikin magabata yake cewa ku sani yadda mutuwa take bin mutum duk inda ya shiga sai ta je ta ɗauke shi, wani shiga lungu ko kwazazzabo ko ɓuya. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Yace to wallahi haka arziki ke binka, wallahi duk inda ka shiga sai ya same ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana cewa lan tamuta nafsun hatta tastawfiya, wa fi riwayatin hatta tastakmila rizqaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Annabi yace wallahi ba wata rai da za ta mutu, ba wani dan adam da zai koma ga Allah har sai ya kammala, ya tattara, ya wawashe duk arzikin da Allah ya rubuta mishi da abin da Allah ya kaddara zai samu, har sai ya kammala komai. Annabi ya ce don haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Bahaushe ku cewa yi zafin nema baya kawo samu. Wannan magana ta yi daidai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yi daidai da nassoshin Alƙur'ani da suka tabbatar mana da wannan. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa duk wani abin da ya same mu na musiba, to dama ya kaddara shi, kamar yadda muka faɗa da farko. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fil ardi, babu wani abin da zai same ku na musiba a wannan doron ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma a kawunanku, illa fi kitabin. Allah ya ce face tana lauhul mahfuz, mun rubuta rana da daɗin da za ta afko muku wallahi, da lokaci da yanayinta da ƙarfin da za ta yi da adadin lokacin da za ta ɗauka kafin ta gushe. Allah ya ce wallahi tallahi tana nan a cikin littafi. Min qabli an nabra'aha, tun kafin ma mu kirkire ta, tun kafin mu samar da ita, mu farar da ita. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasirun, kuma wannan ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah ba, abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Da haka wannan musibu da muke ciki sanannen abu ne a gurin Allah zai faru.
Kuma da ni da kai wallahi ba mu isa mu hana Allah, ba mu isa mu hana faruwarsa a gurin Allah subhanahu wata'ala ba, ba mu isa mu hana faruwarsa ba. Duk ƙoƙarinmu, duk jajircewarmu, duk iyawarmu. Allah maɗaukakin sarki a ƙarshen ayar sai ce likai la ta'asu alama fatakum. Na faɗa muku wannan ne cewa duk abin da zai same ku dama na rubuta na ajiye. Yace saboda kar ku rasa wani abu ku shiga damuwa, wani abu ya wuce muku ku shiga kunci. Idan ka tuno cewa haka Allah dama ya tsara, wannan zai kwantar ma da hankali ko ba zai kwantar ma ba? Sai kwantar ma. Allah ya ce likai la ta'asu alama fatakum, saboda kar ku cutu, kar ku shiga kunci da bakin ciki da takaici saboda kun rasa wani abu, ko dai kun rasa zaman lafiya, ko kun rasa arziki, ko kun rasa abinci, ko kun rasa walwala, ko kun rasa kaza, ko kun rasa kaza. Likai la ta'asu ala ma fata. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala tafrahu bima atakum, kar kuma abin da kuka samu ya sa ku alfahari da jiji da kai da isa. Na faɗa muku cewa ni nake ƙaddara da tsara komai ne ta yadda in kun rasa ba za ku zargi kowa ba, ko ba za ku ɗaga hankalinku ba. Haka kuma in kun samu ba zai saka ku alfahari da jiji da kai ba, kamar yadda ƙaruna da makamantansu suka yi. Inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim fa atainahu min al-kunuz ma anna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina. Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu. Allah madaukakin sarki ya ce lalle Qaruna yana daga cikin mutanen Annabi Musa, amma sai ya musu dagawa, ya nuna musu isa da bankama. Mun bashi taskoki da arziki, ta yadda irin wannan taskoki da arzikin masu ɗaukar mabuɗan sama sama da mutum 10 ko sama da ko ƙasa da haka. Allah maɗaukakin sarki ya ce mutanensu suka tunkare shi suka mar nasiha, suka ce kar kai alfahari, kar ka nuna jiji da kai da isa da wannan abin da Allah ya baka. Allah baya son alfahari. To Allah ya ce kar ku yi alfahari dan kar ku yi alfahari da abin da na baku. ‘Yan uwa ku sani, waɗannan al'amura da suke faruwa da mu, al'amura ne waɗanda malamai magabata sun tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki zai iya kawo mana sauƙinsu a duk lokacin da Allah ya ga dama. Karanta suratul Sharh. Allah ya yi wata magana wanda take da banƙaye, malamai suka yi mata fassara mai ban ma'ana, mai ban burgewa. Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, sai ya ce inna ma'al usri yusra. Ka sani bayan kunci, komai ƙarfin kuncin da bala'in da tashin hankalin, akwai sauƙi. Sa'annan tabbas bayan kunci akwai sauƙi. Malamai suka ce al'usru sai Allah ya ambace shi da al-ma'arifa, amma yusru kuma sai aka ambace shi na kira, wanda sai wannan yake nuna kunci guda ɗaya ne amma sauƙi guda biyu. Babu kuma inda sauƙi, ma'ana ba inda abu ɗaya zai rinjayi abu biyu. Don haka sauƙi guda biyu, kunci ƙwaya ɗaya. Don Allah ya nuna mana cewa ba zai bar mu cikin bala'i mu dawwama a cikinsa ba, wallahi komai girmansa. A cikin suratul talaq da Allah madaukakin sarki zo yana magana akan infaki, sai ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sai Allah ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Bayan duk wani kunci Allah ya ce billahi allazi sai na kawo sauƙi da izinin Allah. Yasa annabi idan yana wa sahabbai nasiha yana cewa yassiru wala tu'assiru, ku zama masu sauƙaƙawa ba masu ƙuntatawa ba.
Saboda wannan wata ɗabi'a ce ta Allah, sauƙaƙawa. Allah ba yana nufin mu da bala'i bane jama'a. Duk wannan abin da kuke gani, wallahi Allah yana ƙaunar mu. Domin da Allah baya son mu, akwai abin da in yi mana, na rantsi da Allah, babu wanda zai motsa a wannan gurin. Ba wanda zai motsa. Yassiru wala tu'assiru, ku dinga yi wa mutane, ma'ana ku dinga sauƙaƙa mutane, kar ku dinga kuntata musu. Annabi ya ce wa bashiru wala tunaffiru. Idan kun zo yi wa mutane magana, ku dinga musu albishir cewa wannan abin da kuke gani zai gushe, zai kauce. Kar ku dinga firgita su da razana su, kuna ƙoƙarin korarsu daga addinin. Ina ma'anar haka? Yanzu za ka ga wani ya zo yana magana akan wannan matsalolin, sai ce to kun ga yadda Muslim Muslim ticket ɗin yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi, kitta an takuna munafiqan, kana dab da ka zama munafiki. Domin kai ka sani, ni na sani, kowa ya sani, babu bala'i babu masifa a cikin musulunci. Wallahi tallahi babu. Inda akwai, da ba za mu shiga ba. Ka'idar cewa musulunci alheri ne gare mu, musulunci daraja ce gare mu duniya da lahira, yasa muke cikinsa, kuma muka yadda duk abin da za a zo mana da shi da musulunci a ciki, wallahi za mu rungume shi. Na rantse da Allah, ko da a nan duniya zan shiga bala'i bayan na runguma, in dai ina da garantin zan iya gaya wa Allah hujjar da ta sa na shiga a lahira, na rantse da Allah, ko menene zai faru ya faru da ni. Wannan shine ka'idata. Don haka ko yau wallahi wani ya zo min da musulunci, ba ruwana da cewa yaudara ta ya zo yi. Yadda yake da Allah ina da Allah. Yadda in na cuce shi na yaudare shi Allah zai kama ni, haka in ya cuce ni ya yaudare ni, wallahi sai Allah ya kama shi. Amma ba zan yadda tunanin zai yaudare ni ya sa na ƙi taimakon musulunci da abin da ya zo min da shi ba. In Allah da har in koma ga Allah, Allah ba zai jarrabe ni da wannan ba insha Allah. Amma mu sani, yi wa mutane albishir da gaya musu cewa Allah na iya kawo musu sauƙi a kowane yanayi, wannan shine abin da aka umarce mu da shi. Yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru wasta'inu bil ghadwati war rawha wa shay'un min ad-dulja. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace. Ya ku ƴan uwana musulmi, ku sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana har ilau cewa daga cikin hanyoyin da za mu fita daga cikin wannan bala'o'i na tsadar farashi, ma'ana hauhawar farashi da kuma tsadar rayuwa, shine na farko dai komawa ga Allah jama'a, da haƙuri da yi wa Allah kyakkyawan zato. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala, ku saurara, la yamutanna ahadukum hatta wa huwa yuhsinu zanna billah. Wallahi kada ɗayan ku ya kuskure ya mutu face na kyautatawa Allah zato. Ka kyautatawa Allah zato. Kai ba ma Allah ba, musulmai ƴan uwanka ma annabi umarni ya cewa ka kyautatawa kowa zato. Don haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa wani nablu wannakum bi shay'in, za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawayar dukiya, wal anfus, da kisan rayuka da mutuwa ta ko ta ina, wasamarat, da lalacewar 'ya'yan itatuwa ko rashin yiwuwarsu a wani zamani su yi karanci ba a samu. Sai Allah ya ce amma wa bashirin sabirina, kai albishir ga wanda suka yi haƙuri da duk waɗannan abubuwan da suka same su. Domin matsalar ita ce, idan ma ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to ya za ka yi? Tambayar shi ne, in ka ce ba za ka yi haƙuri ba, ya za ka yi? Na farko, ragamar al'amuran nan ba a hannunka take ba, ba ka da abin da za ka iya yi. Kwarmatanka da ihunka da zage-zagenka a social media da faɗin cewa su wane ne suka jawo mana, Wallahi tallahi ba zai canja al'amarin ba. Duk abin da za ka yi ba zai canja ba. To ballantana ta ɓangaren Allah, in har baka iya tilasta ƴan uwanka ƴan adam a nan ƙasa doron ƙasa su ma abin da kake so ba, to ka gaya mun cewa za a ka tankwara Allah ya abin da kake buƙata. Don haka sai Allah ya ce kawai ku yi haƙuri. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya gaya musu cewa nan gaba satakunu alaikum, za ku samu wasu al'amura marasa daɗi, wa umuran tunkirunaha, da abubuwan da kuna ji kuna gani ana yin su ba daidai ba ne, kuna kyamarsu. Wallahi tallahi jama'a, akwai abubuwa da yawa wanda dukkanmu nan mun san ba daidai ake tafiya ba. Ba yaro, ba babba, ba mace, ba namiji, ba musulmi, ba wanda ba musulmi, ba mai hankali, ba mahaukaci, kowa ya san akwai abubuwan da ba daidai ba ne, kuma a haka ake tafiya. Annabi ya ce za ma zai faru, wa umuran tunkirunaha, akwai abubuwan da kuna ji kuna gani suna faruwa ba yadda kuka iya. Sahabbai suka ce fa ma za ta amuruna ya Rasulallahi? Suka ce to ya Rasulullahi, in wannan lokacin ya zo me kake umartar mu? Saboda su sahabbai ba buƙatar su wai sai sun yi maganin matsalar ba, a'a, me umarnin Allah, me umarnin manzon Allah, wannan shine damuwarsu. Fa ma za ta amuruna ya Rasulallah, me kake umartar mu yi? Manzon Allah ya ce addu alhaqqal ladhi alaikum, haƙƙin da ku yake kanku mabiya talakawa ku ba da shi, ku yi da'a, ku yi biyayya, ku yi duk abin da aka ce ku yi a matsayinku na talakawa, ku yi haƙuri, ku zauna lafiya da kowa tun daga shugabanninku har waɗanda suke ƙasa da ku. Was'alullaha allazi lakum, haƙƙinku kuma a gurin waɗannan mutanen ku ɗaga hannu ku ce Allah ka ƙwato mana. Ba shi kenan ba? Annabi ya ba da mafita, amma yau wannan mafitar muka ɗauka jama'a. Zagin da kake yi wannan ya nuna baka da haƙuri. Shi yasa a waccar aya a ƙarshe sai Allah ya ce wa bashirin sabirina, ina albishir wa wanda suka yi haƙuri akan waɗannan jarrabawoyi guda biyar. Wa nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah ya ce wa bashirin sabirina, ina albishir wa wanda suka dure suka yi haƙuri ba su yi maganganu da za su fusata Allah ba. Wa bashirin sabirin, su waye ne waɗannan asabiri da ɗin? Allah ya ce su ne allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musiba ta same su sai su buɗu bakin sai dama mu mallakar Allah ne, yadda Allah ya ga dama wallahi haka zai yi da mu. Mun miƙa wa Allah wuya, duk abin da ya same mu mun san daga Allah ne. Mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'una. Kuma in an gama duk wannan rugunsumin, an gama duk wannan hayaniyar, macuci yayi cuta, mugu yayi mugunta, azzalumi yayi zalunci, ɗan kirki yayi aikin kirki, mai ibada yayi ibada, wanda ya haƙura ya haƙura, wanda ya ƙi haƙuri ya ƙi haƙuri, duk idan an tattara gaba ɗaya za mu koma ne gurin Allah. Kuma wallahi sai Allah ya yi hisabi, ba zai bar wannan abin ya wuce a haka ba. To me abin da hankali a ciki? Yadda wane ya zalunce ka ka mutu, wallahi haka zai mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allah ce zaka mutu kuma su ma za su mutu, kuma za ku zo gaban Allah, kai kana faɗa su suna faɗa, za a yi jawabi. Wallahi waɗannan abubuwan ba za su tafi a banza ba jama'a. Kuma haƙuri kar sai kayi ashariya, kayi zage-zage, sannan ka ce a to shikenan, tunda abin haka ne mun haƙura, ma'ana tunda abu ya fi ƙarfinka kenan, ba yadda ka iya. A'a, innama sabru inda sadamatil ula. Annabi ya ce haƙuri a karan farko ake yi. Wanda daga cikin magabata yana cewa innama ghadabi fi na alayya, ya ce fushina yana cikin takalmana, fusata ta, tashin hankali na, matsalata, ya ce tana cikin takalmana. Fa idza ra'aytu shay'an akrahuhu akastuhuma wa ansarif.
Daga na ga abin da bai mun ba, daga na ji wani abu da bai mun ba, daga na ga wani yanayi wanda bai burge ni ba, sai in ɗau takalma na sai na ƙara wuta, shikenan magana ta ƙare. Ba zagi, ba duka, ba baƙar magana. Wani daga cikin magabata yake faɗin wannan. Innama ghadabi fi na alayya, tashin hankalina da matsalata da fusatata da duk wani abu na bala'i da ya taso min, ya ce na sa shi cikin takalma na. Daga an yi wani abin da bai kamata ba ko an yi abin da ban ji daɗin shi ba, ya ce a kastu kuma wa an sarfu, sai in tafi takalma na sai ne gaba. Wata mata ta zo ta samu Annabi Muhammad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same ta kai afwan a jikin kabarinta, kabarin ɗanta da ya rasu. Tana ta rusa kuka. Annabi ya zo ya ce, baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Faqalat ilayka anni, tana juyowa ta kalla annabi, bata san manzon Allah ba ne ta. Tace ta baka bani guri, innaka lam tusabbi musibati, kai ba a jarrabe ka da irin musibata ba ne yasa ka zo kake mu wannan magana. Waɗanda suke kewaye a gurin sun san bata gane manzon Allah ba ne ba, dan annabi ba kowa ba ne. Ma'ana mun ce ba kowa ba, muna nufin shi ba mai daraja ba ne, no, muna nufin bai ɗauki kansa komai ba. Ba fastocinsa ake bugawa a layi ta yadda ko baka taɓa haɗuwa da shi ba in ka gan shi za ka gane shi a fuska, ba haka manzon Allah yake ba. Ba kwamboi yake da shi yadda in ya shigo anguwa ya yi boris za a gane cewa yallaɓaiwa ne ya shigo ba, babu. Annabi haka yake tafiya shi kaɗai a cikin garin Madina, ko ɗan rakiya ba shi da shi wata rana. Don haka sau da yawa za a yi abu a gabansa ba a ma san shi ba ne. Wannan mata sai da bayan ta tafi sai wanda suke gurin suka ce, ke kin san wace ga wannan magana kuwa? Ta ce a ce manzon Allah ne fa, Annabi Muhammad. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ɗebo jiki ta taho gidan manzon Allah. Ta zo ta ce, ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, na ji tsoron Allah, na yi haƙuri. Manzon Allah ya ce mata ba damuwa, amma dai ki sani innama sabru inda sadamatil ula. Haƙuri ana yin sa ne daga zara abu ya faru. Kar sai ka yi ashariya, ka tsitsine wa suwa ne, ka zazzagi suwa ne, ka ce suwa ne suka jawo, ka ante baƙaƙen maganganu, ka yi habaici a social media, duk kaga abin ya ƙi jawo gyara. Sannan ya kace to shikenan, inda abin ya zama haka mun haƙura. Ƙarya kake, baka da ladan haƙuri wallahi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Yasa a cikin suratu Muhammad Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Yace na rantsi da Allah sai na jarrabe ku. Wala nabluwannakum, Allah ya amfani da kalmar lamun wanda malamai sun tafi akan cewa lamul qasam ce. Wallahi sai na jarrabe ku hatta na'lamal mujahidina minkum, sai na gane su waye suke yi da gaske a cikin ku. Tare da cewa aya ce wanda aka saukar akan qital, amma ta shafi duk wani nau'in jarabawa na rayuwa, domin shi ma yaƙi ai jarabawa ne. Aw lamma asabatkum musibatun qultum anna hadha qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Yace lokacin da musiba ta same ku wanda kun afkawa biyunta a baya, budar bakin ku kuke cewa wai wannan bala'in daga ina yake? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, daga kanku ne ku kuka jawo wa kanku wallahi. Mutane su zo su ce wai ai kai kasa aka zabuwa ne, kai kasa aka yi kaza. To ni tambayar da nake shine, ni dai na san kafin a kai matakin zaɓe na gama gari akwai abin da ake a fitar da ɗan takara, haka ne ko ba haka ba? Waye ne yake fitar da ɗan takara? Malamai ne suke fitarwa? To ashe maganar da kake faɗa bata gama cika ba, ya kamata ka yi kanka adalci. Ka koma gurin waɗanda su ne farko wanda suka kawo wane, wanda a wannan matakin da malam wane da liman wane da akaramakallahu duk ba su da ikon su yi abin da suke buƙata, sai su waɗannan da aka naɗa su ne za su yi. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To ka fara da su tukunna kafin ka zo kaina, ka zo kan wane, ka zo kan wane. Saboda haka yana da kyau mu gane nusus da kuma usul min usulin shari'a Waɗanda Allah ya kafa mana cewa su ya kamata mu rayu da su a kai. Idan muka yi haka, Allah maɗaukakin sarki zai taimake mu. Dole ne a ɗauki matakai na kawo sassauci da gyara akan al'amuran da suke faruwa. Wannan ya zama wajibi. Magabata irin su Sayyidina Abu Umar, Allah ya masu rahama, ya gafarta mana, ya gafarta musu suma, ya haɗa mu da su a aljanna. Umar ɗan Khattab, lokacin da masifa ta faru a Madina, cewa yayi a buɗe duk wata boda abinci ya shigo. Duk wata kafa da aka sani cewa an toshe ta da wani haraji da aka ɗora wa waɗanda suke shigo da kayan abinci Madina, gaba ɗaya a cire shi. A sa a danno abinci, kowa sai ya wadata. To idan dai mu da gaske musulmai ne kuma mabiyan Annabi Muhammadu da sahabbai ne, to ga abin da sahabbai suka yi. Sannan dole ne a samu daidaiton farashi in ma ba a karya shi gaba ɗaya ba, domin malamai suna cewa babu kyau a karya fa abin nan, a daidaita farashi, domin idan ka daidaita farashi sai ya zama wane ya sayo kayansa sama da yadda kai ka daidaita, kaga akwai matsala, ka zalunce shi, domin ka sa ya yi asara. Da haka kafin a daidaita farashi akwai ƙa'idoji da sharuɗa. Dole ne gwamnati ta san yaya mutane suke sayo kaza, ya suke sai da shi. Wannan hukuma ce mai zaman kanta. In ka je ƙasashen duniya kaf, za a ga cewa suna wannan ƙoƙarin. Sai sun san gaba ɗaya harkar kasuwa da ake, ya ake yin ta, nawa ake siyo kaza, nawa ake ƙera kaza, kamfani kaza nawa suke yin sabulu kowane ƙwaya ɗaya. To sai su ƙayyade sabulu mai irin wannan nau'in ana yin sa a ₦350, to mun sa masa farashin ₦430, ku ci riban ₦80. To daga an same ka ka sai da shi sama da haka, sai a kama ka. Amma ba zai yiwu baka sanya na sayi kaza ba, baka sanya na sayo kaza ba, ka zo ka kayyade min farashi in je in sayar in faɗi, ka zalunce ni. Saboda haka ba da gaggawa, sai idan abu ya taso shikenan sai ku da haka kuka zo kuka saka mana subsidy, ya zo ya zama mana bala'i, kuka cire mana subsidy saboda ba ku tsaya kuka karanci ƙasar ya take ciki ba, wannan hali al'umma take ciki ba, me ya kamata a yi. Kuka zo kuka ce kun cire subsidy, kun cire tallafin da ake bawa mai, da ake barwa a mai. Yau gahi wannan subsidy, masana suna cewa shine muhalli shahid, shine tukullumar fadawa cikin waɗannan abubuwa. Da haka tun ba tun yanzu ma mun faɗa a nan, muka ce maganar mu ta ƙarshe akan wannan abun shine gwamnati ta ji tsoron Allah ta dawo da wannan subsidy. Babu yadda za a yi gwamnati a ce ba za ta tallafa talaka ba. To uban wa za ta tallafa wa in ba tallafa talaka ba? Ba yadda za a yi haka. Dama gwamnati ku kuka faɗa da kanku, gwamnati ne for the people, by the people, for the people. Abinda kuka faɗa kenan. Gwamnati ne dan jama'a, an kafa ta dan cewa jama'a aiki. To jama'ar suna cikin bala'i, ku dawo musu da abubuwan da suka jefa su cikin wannan bala'i. Daga ciki akwai tallafi. Yanzu ko je ina gani BBC ta saka wai ana ƙoƙarin cire tallafin wutar lantarki. To shi yasa kaga waɗannan usul ɗin, idan baka fahimce su ba, kana jiran waɗannan mutanen sai sun zo sun maka, na rantse da Allah zaka mutu da bakin ciki. Zaka mutu da bakin ciki wallahi. Ka fahimci kawai Allah bai sa mana wahala ba, kuma bai halicce mu dan ya wahalar da mu ba. Kuma ka fahimci daga cikin manya-manyan wanda suka ja waɗannan abubuwan akwai mu a ciki, dangane da mu'amalar da muke yi. Ku duba ku gani, kaifa nubarizu Allah ta'ala bil ma'asi wa dhunub, yadda al'ummar mu take fito na fito da Allah da zunubai da ayyukan sabo. Kaga mace ta fito yar musulma da Hausa tana cewa fa ita a sani ita yar lesbian ne fa. Ko mijinta zai aure ta, he sun je sun yi rubutu sun sa ka'ida, idan ya aure ta sai ya ba ta dama ita ma ta auro matarta. Na rantse da Allah, iya wannan kadai ya isa Allah ya dirka ko mu da bala'i wallahi. Domin akwai bambanci tsakanin zunubin da zan je na aikata a ɓoye wani bai sani ba. Dukkanmu nan ba wanda ya isa ya ce baya laifi, amma laifukan mu sun ɓuya, ba wanda ya san muna yi. Haka ne ko ba haka ba? La liman wala ladan wala mamu wala na'ibai, duk kowa yana aikata abin da ba shi da kyau. Haka ne ko ba haka ba? Amma tun da a ɓoye ne ba mu bayyana ba, to da sauƙi. Amma babu abin da Allah ya tsana, abin da Allah bai so, wanda a dalilinsa Allah ke turo masifu, irin wato ka dinga fito na fito da Allah akan abin da kai ka san haramun ne.
Mace ta fito ta ce wai ita in miji zai aure ta sai sun yi ka'ida cewa zai ba ta dama ta auro mijinta, matarta ita ma mace yar uwarta. Wata ta fito ta ce ita duk wata karuwa a Najeriya ta sani cewa ita ita ce uwar gidanta. Ku ce Allah ba zai jarrabe mu ba? Ga masifu na shigar bala'in talakawa jama'a. Yanzu Ramadan muke tunkara, na rantse muku da Allah, wani babu abin da yake tunani da tashin hankali irin tunanin abin da zai suhur da buɗe baki da shi. Ta yaya za a yi ba za mu shiga masifa ba? Umar ɗan Abdul Aziz, khalifa na biyar, yana da wani guri da ya keɓe a gidansa yake ibada. Wata rana ya shigo sai ya zarce gurin, ya je abin da ya sauwaka na ibada sai ya zauna a gurin, sai fashe da kuka. Matarsa Fatimatu bintu Abdul Malik bin Marwan sai ta jiyo kukan shi, sai ta zo ta same shi. Ta ce, ya khalifar musulunci, me yasa ka kuka? Me yasa kake kuka? Me ya faru? Budar bakinsa sai ya ce mata, tazakkartu ummata Muhammadin, tazakkartu al-fuqara, tazakkartu al-marda wal ja'i, wa tazakkartu anna Allah sayas'aluni anhum yawm al-qiyamah, wa tazakkartu anni uhaji bihim Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wallahi al'ummar manzon Allah da tuna, ya ce na tuna talakawa wannan hali suke ciki, ina matsayin khalifa. Na tuna marasa lafiya da suke kwanta a gida ba su da magani, ba wanda zai ba su. Yace na tuna masu jin yunwa wanda ba su da abinci a cikinsu kuma ba su da tunanin wanda zai kawo musu. Kuma na tuna cewa wallahi sai Allah ya tambaye ni akan kowa daga cikinsu a ranar tashin alkiyama. Yace kuma na tuna cewa da su ne za mu rigima da manzan Allah, a kansu za mu rigima da manzan Allah a filin tashin alkiyama. Jama'a, annabi zai tambaye ni ya kai da al'ummata. Jama'a, muna Saudiya, muna kwance ga Baba Ibrahim yana nan. Mun dawo daga sallah muna kwance muna ɗan hira, sai na ɗauki wayata ina dubawa, ina bibiyar Malam Musa Asadus Sunnah. Sai na ga ya sa bidiyon wata mata a ƙasar nan jama'a. Ɗan jarida yana mata tambaya, wallahi ganyen dankali suke yanyankawa suna kwaɗantawa suna ci. Ganyen dankali. Na rantse da Allah tun da uwata ta haife ni ban taɓa sanin ana cin ganyen dankali a matsayin abinci ba sai a rana. Wallahi tallahi. Na san dai ana cin tafasa, ana cin rama, ana cin yakuwa. Na rantse da Allah ban taɓa ji ko a labari shuni, shafa labari shuni, ban taɓa jin cewa ana cin ganyen dankali a matsayin abinci ba. Ya za ku yi da haƙƙin waɗannan mutanen? Ya za ku yi da haƙƙoƙin irin waɗannan bayi da ba su da kowa sai Allah, ba kuma san ina suke rayuwa ba? Mutane sun gigice, sun rasa ina za su sa kansu. Matsaloli sun zama abin da suka zama, ba kuma wanda ya damu. Wallahi dole ne sai mun ji tsoron Allah. Masu kuɗi, ku ji tsoron Allah. Me za ka yi da kuɗi? Yanzu kuna ga gwamnan Kano ya sa a je a fasa sito-sito da mutane suka dankare kayan abinci suna wahalar da mutane. Na rantse da Allah, ga baban Maryam yana zaune ya tura min wani bidiyo. Wallahi ni dai in dai ba ganin tsoro na yi ba, na ga katon ɗin taliya ya fi katon miliyan 10. Wallahi tallahi, katon katon da buhunhuna na abinci. Mutane sun dankare suna jira su fito da shi.
Su karɓi dukiyar mutane. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan na daga cikin al'aklu min amwalin nasi bil batil, cin dukiyar mutane da barna, cin dukiyar mutane da zalunci. Akwai sabanin malamai dangane da matsalar tara abinci sai yayi tsada a sayar. Malamai da yawa sun tafi akan halaccin haka, amma duk da haka suka ce idan mutane suna cikin bala'i bai halatta ba, ba daidai bane, ba daidai bane. Kai suka ce wallahi ko ka saya ka ajiye da nufin idan yayi araha za ka fito da hi ka karya wa mutane, suka ce bai kamata ba, ka bar goben, ina ruwanka da gobe ba, Allah nake da gobe ba. Idan yayi tsada sori, ka karyar da hi ka ce za ka sayar da shi wa mutane. To ƴan uwa, irin waɗannan halaye da muke ciki da irin waɗannan masifu da mu kuma talakawa mun ƙi mu yarda cewa Allah ne maganin komai, mi ta anta ya su gurin Allah, mun gagar wannan. Duk lokacin da ɗan adam ya wayi gari ya saka suwana ne matsalarsa a cikin rayuwarsa, wallahi tallahi ya taɓi. Na rantse da Allah, ka saka cewa baka da wata damuwa da wani, baka da wata matsala da kowaye ne, ya je abin da ya ga dama, kai ma za ka yi, amma dai inna rabbaka labil mirsadi, da kai da shi ubangijinku na jiran ku wallahi. Amma duk lokacin da ɗan adam ya wayi gari bai kallon matsalar kansa, yana kallon matsalolin wasu, yana kallon suwana ne matsalar shi, to Allah har yanzu yana da sauran rina aka ba. Don haka a dage da addu'a. Idan mun faɗa sai ana ganin kamar wannan addu'ar idan an yi, akwai fa wanda yanzu suna ji a jikinsu kamar addu'a ba za ta yi maganin wannan matsalolin ba. Wallahi tallahi za ta yi. Ka gyara sannan ka yi addu'a. Iqilha wa tawakkal, ɗaure sai ka dogara ga Allah kuma. Ɗaurewarka ya sa ka yunƙura wajen gyara, dogaranka da Allah ya sa ka roƙe shi ya fitar da kai daga damuwa, shikenan matsala za ta yayi da izinin Allah. Amma ba zai yiwu ba mai ɗayan biyun nan ba ko duka biyun nan ba mu ɗauka cewa wannan matsala za ta yayi. Mu dage da aiki na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, sai Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Wanda da yayi aiki na gari, da mace ne ko namiji, yana mumini, Allah ya ce wallahi sai mun masa rayuwa mai daɗi. Ai na sha faɗa muku anan, duk yanda za ta rikice kai ka yi ƙoƙari Allah ya tsame ka daga cikin rikicewa, ba shi kenan ba? Don haka muke roƙon Allah kullum, duk yadda al'amura za su ruɗe, ya Allah ka fitar da mu daga cikin wannan ruɗani, ya Allah. Yadda ake zare gashi daga cikin ƙulli, Allah ka zare mu daga cikin wannan ruɗanin. Ruɗanin aƙida ne, ruɗanin tauhidi ne, ruɗanin bin sunnar manzon Allah ne, duka da ruɗani na hayaniyar yau da gobe. Allah duk yanda al'amura suka rikice, mutane suka ruɗe, Allah ka cire mu daga cikin wannan ruɗewa. Wannan shine addu'ar mu. Fatan mu Allah ya cire kowa, amma wallahi in kowa bai fita ba to mu Allah ya fitar da mu. Domin idan Allah ya fitar da kai magana ta kare. Wani sai ta hayaniyarsa. Ai na faɗa muku a farkon hutuban nan tawa cewa akwai waɗanda yanzu haka duk yanda ake cikin bala'in nan su kuma babu shekarar da suka ga Lailatul Qadr irin wannan shekarar. Ba shekarar da suka samu buɗi irin ta. To wanda ya jarrabe ka da babu kuma su ya jarrabe su da akwai. Saboda haka mu roƙi Allah, sannan mu daina fusatar da Allah da zunubai. Na ba ku misalin waɗannan ‘yan mata da suka fito suka yi wannan ikirarin. Mutum ya fito ya faɗi magana wanda ta kai ta rusa sama da ƙasa. Jama'a, cewa fa Allah cewa fa aka yi Allah yana da Allah ya ce sama tana nema da ta yi bindiga. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda, sai ya ce me? An da'u lirrahmani walada. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Cewa akai Allah ka haihu, Allah ya ce wa inna min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadibuna. Daga cikin kiran ƙaryar da suka yi mun sun ce na haihu, Allah ya ce wallahi ƙarya suke mun. Saboda haka maganganu da muke da abubuwa da muke da barin wasu talakawa cikin bala'i, wallahi haƙƙin mutum ɗaya ya isa ya rikita duniyar nan gaba ɗaya. Jama'a kuna ga Sayyidina Abdullahi dan Umar ne fa. Sayyidina Abdullahi dan Umar ne fa ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Annabi ya ce kar ku hana mata zuwa masallaci ɗakin Allah. Sai wani cikin ƴaƴan shi ya ce wallahi la namna'uhunna. Wanda daga cikin sahabbai ya faɗi wata sunnar manzan Allah, wani ya Musa ya ce jama'a ku watse. Aka ce me ya faru? Ya ce kwaran kwatsa za ta zubo yanzu nan idan aka yi wasa wallahi. Allah zai akan sunnar annabi ƙwaya ɗaya ya ce za a yi ruwan duwatsu, za a yi ruwan wuta. Amma yanzu ka duba yadda al'umma ta dawo, babu wanda ta raina irin Allah. Wannan ya fito ya yi waƙa ya lulluga wa Allah ashar, ga ta nan waƙar tana ta yawo. Ashar yadda za ka yi wa babanka, abin da yadda za ka yi wa sa'anka, wanda ko babanka bai kamata ka yi masa ba, haka suke yi wa Allah ashar. Waɗannan masifu jama'a da waɗannan al'amura da mu muke aikata su suna daga cikin manya-manyan abubuwa. Sauƙaƙa farashi, kawo sassauci wa al'umma na daga cikin abin da zai fitar da mu da wannan. Sannan faɗakarwa ga su shugabanni kamar yadda muka faɗa cewa wannan haƙoƙin wallahi akan wuyansu yake. Za su amsa tambayoyi gaban Allah kamar yadda Umar ɗan Abdul Aziz ya ce yana tsoron Allah ya tambaye shi akan al'ummar da suke cikin kunci a zamanin mulki. Umar ɗan Khattabi, magana da zan rufe da ita jama'a, wucewa zai ta wani gida sai ya ji matar tana kuka da yara ba abinci. Ya zo ya tambaya me ya faru, ta ce wallahi abinci ne babu. Ya ce to ba na ga tukunya a ɗore ba? Ta ce eh, tsakuwa na zuba ina. Wannan kissa ta inganta ba fa kissa ce wadda bata inganta ba. Ina rarrashin su da ita saboda su samu su yi bacci. Umar ɗan Khattabi ya fito da gudu ya tafi Baitul Mali da gudu, shugaban ƙasa jama'a. Ya je ya lodo kaya da komai a gadon bayan shi. Me raka Umar ɗaya daga cikin ka ce odilinsa ko wani a makamanta haka yana cewa ya khalifar musulunci kawo ka na riƙe ma, ya ce za ka ɗauka min nauyin zunubai na a gobe kiyama? Yace ba zan iya ɗauka ba ka. Yace to banni da shi. Ya kawo ya shigo har gidan, ya sauke tukunyar, ya zubar da tsakuwar, ya zubar da ruwan, ya saka gari, ya ɗora tukunyar miya, yana hura wuta, abinci na dahuwa, yana komawa yana rarrashin yara. Mai rakiyar Umar ya ce wallahi sanda na tausaya wa Umar da na ga Umar na sunkuyawa a gindin murhu yana hura wuta, toka na bazowa tana bule gemun Umar, ya ce na rantse da Allah sanda na tausaya wa Umar a wannan ranar, kuma ya hana kowa ya taimaka mishi. Ya ce wallahi sai da na ji tausayin Umar da na ga yana sunkuya yana hura wuta wa talaka don ya dafa mar tuwo. Amma kuna can kuna kwance da matanku da 'ya'yanku, ba abin da ya dame ku da halin da al'umma take ci. Allah ka sa mu dace. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ina mana addu'a Allah madaukakin sarki ya yi mana wannan damuwa. Allah ya kawo mana saukin wannan masifu. Allah madaukakin sarki ya sa wannan jarabawa ta zama sanadiyyar samun rahamar mu gaba ɗaya, ta zama sanadiyyar samun gafarar mu a gurin Ubangiji gaba ɗayan mu. Waɗanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu, wanda ba su da hi Allah ka ba su. Allah madaukakin sarki ka horewa al'ummar musulmi, Allah ka yaye musu wannan matsaloli. Allah wannan abin ba abu ne mai wahala a gurinka ba, abu ne mai sauƙi idan ka ga dama yanzu yanzu za ka yi ka gama. Allah Maɗaukakin sarki ka kwaranyo mana daga cikin falalarka ya Allah. Allah ka barbaɗo mana daga cikin garin rahamarka ya Allah. Allah ka yaye mana masifa, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Allah ka kawo mana ɗauki a wannan fitintunu ya Allah. Ya Allah ba ma zargin kowa, idan ma wani ya zama sababi mu mun san kai maganinsa ne, maganin sababin ne gaba ɗaya. Allah ka yi mana maganin kowane ne.
Duk wanda zamansa a ƙasar nan shi yake haifar mana da masifa, Allah ka san shi, Allah ka dirkakar da shi ya Allah. Wanda zuwansu sai zama alheri, Allah ka kawo su ya Allah, ko su wane ne. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.